Kamar yadda muka saba duk shekara, idan wata ya kama, wata na Maulidi, muna ci gaba da yin maulidinmu. Kai, ina jin ma tun Safar da muke yi. To amma bana za mu mai da shi Laraba-Laraba, saboda kar ya zama mun dakatar da karatuttukan da muke yi. Jama'a, hikimar maulidi, akwai hikimomi da yawa a ciki. Na farko, Allah ya ce mu girmama shi, manzan Allah kenan, mu ga girmansa zahiri da baɗini. Na uku, Allah ya ce mu so shi. Na huɗu, Allah ya ce mu koyi kyawawan ayyuka a gurinsa. To shin wanda aka ce kai haka, ba za ka bibiyi tarihinsa ba? Duk inda ake faɗar manzan Allah a kowane ɓangare ne na addini, ba inda ake bonanzar faɗin annabi kamar maulidi. A wajen sha'anin maulidi ne za a faɗa ma abin da ya shafi manzan Allah har ka gama karatunka ba za ka ci karo da gurin ba. Muna da wasu ɓangarori da suka shafi addini a yanzu a ƙasa. Ɓangarorin nan fitattu za ka ce bai shige uku ba ko huɗu. To ɓangare ɗaya ne yake ganin yin maulidi ba daidai ba ne, amma dukkan ragowar kowanne fa daban-daban yake, amma ya yarda yin maulidi daidai ne. To me ake yi a wajen maulidin? Ya kasu kala-kala. Akwai ɓangaren da idan suka tashi yin maulidi, ƙur'ani za su karanta, wasu su kwana suna karantawa har safiya. Me yasa? Saboda Allah ya ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi mana baiwa da ya ba mu manzan Allah. To wani yana yi don ya gode wa Allah. Allah ya baka ɗa, ka haihu, da ka haifi ɗa za ka yi godiya ga Allah, ka tara ‘yan uwa da abokanan arziki, a ce yau suna an haɗu, a kashe kuɗi, a ci wannan, a yi wane ne. Waye ya sa ka sai ka yi wannan? Babu. Me yasa? A taya ka farin ciki. To babu taya mu farin cikin da za a yi mu taya junanmu farin ciki sama da tunawa da lokacin da aka haifi manzan Allah. Ba shi karan kansa ba, watan ma da aka ce an haife shi, in ya zo mu yi wani abu wanda ba za mu taɓa mantawa ba. A irin wannan watan ne Allah ya yi mana baiwar da bai taɓa mana ba, kuma ba zai ƙare mana irin wannan baiwar ba. Shin kafin mu na gaba da mu ba su yi ba? Sun yi. Babu musulmin ma da baya maulidi, babu shi. Menene maulidi? Shine ya gode wa Allah, ya san cewa Allah ya masa ni'ima da bashi manzan Allah. Babu musulmin da zaka ta gaya masa wannan kalmar bai ce eh ba. To wasu za su karanta Alƙur'ani, safiya ta yi a goda Allah, a fito da abinci a ci, Allah mun gode ma. To la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in ka ga wani ni'ima da nema ka gode mun, zan ƙara ma. To wace ƙari ne Allah zai mana bayan ya ba mu manzan Allah? Akwai menene ƙarin? Ya bakka da sansa kuma ya kashe ka a sansa. Don akwai waɗanda an musu, an ba su manzan Allah, an gane ko? Kuma tsautsayi zai sa su faɗi wata kalma a inda Allah baya yafiya. Za ka taɓa shi Ubangiji, idan ka taɓa Ubangiji, wani baka roƙe shi ba ma sai ma ya gafara. Amma inda baya yafiya, kar a taɓa manzan Allah. Kowaye kai a gurinsa, in ka taɓa manzan Allah za ku ɓata da shi. Kuma babu wani istighfari da za ka yi Allah ya kalli wannan istighfarin. Wasu dala'ilu za su karanta, su yi salati ga manzan Allah. Su kwana suna yi, wasu da yamma za su yi, su sauke dala'ilu da zummar Allah mun sauke wannan karatun da zummar ni'imar da kai mana ta babu manzan Allah. Allah mun gode ma. Wasu yara ne za su tara 'yan makaranta, a yi musu sababbin ɗinkuna, a sa musu ɗan miya da ɗan nama su ci, ce na me maulidi, an haifi manzan Allah, su ji daɗi a rai. Shi kuma Allah duk abin da za a nufi manzan Allah da shi, ko dan Allah kai ba ko ba dan Allah kai ba, shi baya sikirinin akan wannan, kawai zai ma. Amma in shi ka tinkara da wani abu na ibada, to shi a nan to za a yi mata sikirinin. Amma girmamawa da manzan Allah kawai shikenan an tafi. Yara su hau mumbari a koya musu karatuttuka, su miƙe suna karatu, suna jin daɗi a ransu. Sannan shi ma Ubangiji yana jin daɗi. Jin daɗinsa shine ana yi wa annabi wani abu. An fahimta ko? Na huɗu shine wani kawai ya bushi iska, ya haɗa taro, ya kirawo malamai su zo, wannan ya faɗi yadda manzan Allah, sifofin annabi, wannan ya faɗa haƙurin annabi, wannan ya faɗi gaskiyar annabi, wannan ya faɗi abin da a littafi sai ka shekara 10 baka zo gurin ba. Kullum sai ka je makaranta kana ɗaukar littafi, za ka shekara 10 baka zo gurin ba. Amma malamai sun fito ma da abin sun gaya ma, a gaya ma iza'i yadda annabi ya sha wahala da ‘yan uwansa, yadda annabi ya sha wahala da maƙwabtansa, yadda annabi ya sha wahala da wawaye, yadda annabi ya sha wahala da matansa, yadda manzon Allah ya sha gwagwarmaya da ƙabilu daban-daban daban. A nan za ka koyi ƙwarewa ta rayuwa. A nan za ka gano wane ne manzon Allah. A zahiri idan ka gan shi, ba abin da zai fito daga bakinka sai dai kai masa kallon mutum ne. Amma idan ka matse shi, idan aka tambaye ka mutum ne, sai ka yi shiru wallahi. A zahiri in ka gan shi, cewa za ka yi mutum ne. Duk wanda ka ji an ce ya ce annabi mutum ne, to ka buga masa tam bai san shi ba, daga nesa yake kallonsa. Amma kana matsarsa aka ce mutum ne, wallahi sai ka yi shiru. Ka san aikin hannun nan naka menene aikinsa? To nasa hannun ya saba da wannan. Idansa ga irin sifofin da Allah yake faɗa, ake faɗa a hadisai da Sayyidina Ali ya kawo, da wanda Ummu Ma'abadin ta kawo, ada aja anjala ashkalal ainaini. Duk duniya tunda Allah ya fare ta har zuwa ƙarshe babu wanda yake da irin wannan sifar. Gashin manzan Allah idan ka yanko shi ka cire ka ajiye, Ba abin da zai duk shekarun da zai, har yanzu akwai ragowarsa, ba abin da zai ya saba da na mutane ko bai saba ba. Shi yasa na ce duk wanda aka gaya masa annabi, duk wanda ka ji ya ce annabi mutum ne, to su ka kaddara daga nesa yake kallonsa, bai matsi manzon Allah ba. Amma yana matsarsa, in an ce mutum ne zai yi shiru. Me yasa zai yi shiru? Eh, a zahiri dai mutum ne, amma dai Allahu a'lamu. Manzo Allah idan yayi aski, gashin sahabbai ake rabawa, wannan a bashi nan, wannan a bashi wannan, wannan a bashi nan, wannan a bashi wannan. Gashinka ka je ka cire, duk wankewar da kake ka cire shi. Idan ka ajiye shi a duk inda zaka je ka ajiye shi, ka je ka ajiye shi, ka bashi wata ɗaya ka ɗauko shi. Idan kai haka zaka ji ya murmashi. Amma yanzu akwai gashin manzon Allah shekara 1000 da ɗaruruwa, kuma idan ka ƙyale shi da za a baka shi kamar haka, to daɗa tsaho zai dinga da kansa. Idan ba da irin maulidi ba, ta yaya za ka yi kasan waɗannan abubuwa? To a irin waɗannan abubuwan da ake farfaɗa, a nan za ka samu makama don tsagwaron ɗabi'ar annabi da halayen manzon Allah. Babu wani mahaluki da zai iya ɗaukansu gaba ɗaya, babu, babu. Sai dai ka ɗan gutsiri wani ɓari, za ka iya ɗan gutsira. Sannan Allah ya ce a so shi, sanda Allah ya ce a yi masa, babu yadda za a yi kaso abin da baka san shi ba. Amma idan aka baka tarihinsa, wani ne sai ya ce da kai yana da ya, wane ka neme ta mana, fara ce, doguwa, me kaza. Lokacin da kake faɗarta, shi me yake kawowa? Sifofinta ko? Kuma mutuniyar kirki ce, ga san addini, ga girmama mutane, ga ana jina kana ta faɗa. Idan ka gama bashi tarihi, daga nan kafin ya ganta a ido zai fara jin a zuciyarsa. Haka ne ko? Me yasa? Saboda an bashi tarihinta. To daga cikin hikimomin maulidi shine a baka tarihin manzon Allah. Babu mutumin da za a bashi tarihin annabi bai ji yana son sa ba. Kuma jama'a, da za a daina yin maulidi, da yawa wasu ba za su san manzon Allah ba. Abin da yake sawa a so mutum, Allah gaba ɗaya tattarewa annabi. Duk abin da yake sawa a so, Allah ya bawa annabi. Idan ba a wajen maulidi ba, a wane littafi kai tsaye yanzu a level ɗinku, wane littafi za ka ce bari na je na ɗauka ya gaya ma waɗannan abubuwa? Abin da yake sawa a so mutum shine kyau, yana sa a so mutum. To dukkan abin da duk mutumin da ka gan shi wanda za ka ce yana kyau, yana da kyau, to annabi ne baya gurin. Allah ya kwankwaɗa su a kyau a jikin manzan Allah. Tun da ake tsakanin mata da maza da makiya da masoya, babu wanda ya taɓa kallon annabi ya ce guri kaza da kaza ne. Ka san akwai mutumin da zaka kalla ka ce da baƙi ne, ai da ya fi kyau, haka ne? Ko a ce da fari ne da ya fi kyau, ko kuma a ce farin da yana da sirki kaza da ya yi kaza. Idan ka haɗa manzan Allah a wajen farare jajaye, idan ka ga annabi za ka ga ya saba da kalarsu. Idan ka sa shi a cikin farare ƙal kana kallonsa, za ka ga nasa ya saba da nasu. Shi nasa na daban ne, na musamman ne. Yanzu duk wannan magana da nake faɗa, zukatanku gaba ɗaya sun tafi suna sifata ma shi.
Sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwa su ake faɗa a wajen maulidi, amma mutane suke miƙewa suna cewa haramun. Abubakar bai ba, ko Umar bai ba, Aliyu bai ba, Usmanu bai ba, ba haka ake faɗa ba? To bai me ba, bai faɗi sifar manzan Allah ba? Yanzu mu ma da manzan Allah na nan, wani maulidi za mu? Da Allah gaba ɗaya wa zai saurari wani yana faɗar maulidi? Ba ɗunguma za mu tafi ba? Yanzu ko ba mu da kuɗi aka ce manzan Allah na nan yana Madina, jirgi za mu saurara ko mota ko wani jaki? Ai kama hanya za mu tafi ko? Ba haka za a yi ba? To ai shi tafiyar tamu ai ita ce maulidin. Mu je idan ya nuna mana shi, mu gan shi ƙarar gashi. Wanda za a baka tarihinsa sai aka ce gashi, to waye tarihin me zaka nema? Kai ne zaka ba da tarihinsa. Ai a wajen Abubakar ko Umar ko Usmanu za mu saurari yaya annabi yake, kuma sun faɗa. Idan ka ce Abubakar bai ba, to ai ba hujja ba ce. Sai na Abubakar bai maulidi ba? Shine hujjarka. Wane irin maulidin? Ya tashi ya zauna yana karatun maulidi? A'a. Manzo Allah bai yi abu ba a musulunci ba shine hujja ba. Sayyidina Abubakar ya yi abin da manzon Allah bai ba. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya zo masa ya ce da shi a haɗa ƙur'ani. Ya ce kai Abubakar, manzan Allah bai ba, ni na yi? Ya ce wallahi ya Abubakar, wannan abin abu ne mai kyau. Sai ya ƙi. Sai ka je, wallahi ba zan ba. Annabi bai ba, ni zo in yi, ba zan ba. Sai na Umar ya koma ya ɗaga hannu ya ce Allah, abin da ka sanya min a cikin zuciyata na ji shi, in ya dace mai kyau ne ka sanya shi a zuciyar sai na Abubakar. Wata rana Abubakar sai ya kira shi ya ce zo, zo mu yi abin da manzan Allah bai ba. Ya ce a haɗa ƙur'anin. Shin ba abu ne mai kyau ba? Ba abu ne mai kyau ba? Yanzu ba gashi ba, duk lokacin da muka karanta Alƙur'ani sai na Abubakar yana da lada, Umaru na da lada, Usmanu na da lada, Aliyu na da lada. Suka haɗu aka yi kwamati, aka fara, aka rubuta, aka haɗe shi guri ɗaya. An fahimta ko? Duk abin da zai janyo ci gaba na al'umma ko neman wani abu su samu wani abu wanda na alkhairi ne, to akwai wazani na addini wanda za a gwada wannan na jefarwa ne ko na bari. Amma wani ya gaya ma cewa annabi bai ba, da alamantar da shi. Duk ta hanyar da za ka bi ka tuna wa kanka annabi, matuƙar wannan hanyar annabi bai ce haramun ba ne. An fahimta ko? To rabu da wannan kawai ka yi. Ba mu da wata hanya da za mu ɗabbaƙa, wato muke da lokacin da za mu ajiye komai mi ta yawo muna faɗin manzan Allah kamar watan maulidi. Haka sai na Umar shi ma ya zo zamaninsa, aka zo ana sallar ashan, wannan yana masallaci yana jan sallah, wannan yana sallarsa, wannan yana sallah, ce duk ku tsaya. Suka tsaya, ya shugabantar da mutum ɗaya ya ce ja su sallah, kuma suka ya ja su, ya ce madalla da wannan bid'ar da na kawo. Sunan da bid'a ma ya ambata, madalla da wannan bid'ar. Jama'a, kullum na zo irin wannan ina maimaita mana, shi fa san manzan Allah baiwa ne, lu'ulu'i ne a gurin Allah. Ba kowa yake sawa a zuciyarsa ba sai wanda yake so. Ka ji alamar kana son manzan Allah. Maroƙi zai zo gidanku, akwai abin da zai miƙe yana faɗa yana kumbura babanka, haka ne? Wallahi akwai abin da in ya faɗa ka san ƙarya yake, haka ne? Ka taɓa cewa ƙarya ne?
Amma daɗi za ka ji. Akwai kalmar da in ya faɗa ma sai kai mar kyauta, saboda an taɓa ma wani ruhi a cikin jikinka, shine mahaifinka. Haka ne ko? Wani kuma mahaifiyarsa za a taɓa a ce Allah ya ji ƙan hajiya, shikenan sai ya yi abin da ba a tunani. Amma yaya za wani za ka ji ya zo an ya ambaci sunan mahaifiyarka ka zage shi? Zai yi a yi haka? Sai dai dama baya santa, ko dama ba ɗanta ba ne. Haka ne ko? Duk musulmin kirki in aka yabi annabi ko aka faɗi annabi, to ɗora mutane zai sai a ji ya ji daɗi a ransa. Haka ne ko? Amma ya ɗauko madoki yana ƙoƙarin sai ya doke ka, in ka kalle shi, anya kwa namu ne wannan? An fahimta ko? Anya namu ne? Ya zan faɗi annabi ka ɗau madoki kana ƙoƙarin doke ni? A wannan ba namu ba ne. Ina nufin baya son manzan Allah. A baya so. In kana so ka ce wanda muke yi ba daidai ba ne, to fito da naka, zo da naka, ka fito da shi ka yaɗa kai ma. Saboda haka ‘yan uwa, ina jan hankalinmu. Na faɗa abu guda biyu, shine Allah ya ba wa annabi kyawu wanda duk wanda ya gan shi sai ya ji yana son sa. Sannan abu na biyu, Allah ya ba shi ƙarfi. Duk mutum mai ƙarfi yana sa a so shi saboda sadaukantaka da ƙarfi. Allah bai yi wani mutum a duniya wanda ya kai ƙarfin manzan Allah ba a jiki. Allah ya yi masa zibi na ƙarfi. Abu uku, na uku shine Allah ya yi masa wato baiwa wanda ko maƙiyinka ne yake da wannan sai ka zama kana ƙofar gidansa, shine ungo. Ba a taɓa samun mai ungon manzan Allah ba. Ungo kyauta kenan ko? Wallahi ba a taɓa yi ba, kuma har duniya ta tashi ba za a samu ba. Kyauta aka kawo aka zube, gwalagwalai ne gashi na a gaban annabi him. Sayyidina Abbas ya ce, ya Rasulullah, ina so. Manzo Allah ya ce, ɗibi yadda kake so. Bargonsa ya shimfiɗa ya dinga zubawa. Idan ya zuba, ya zuba, ya zuba, in ya ɗaga ya ga zai iya ɗagawa, sai ya sake buɗewa, ya sake zubawa, ya sake zubawa, sai ya sake ɗagawa. In ya ga zai iya ɗagawa, sai ya sake ajiyewa, ya sake buɗewa, har sai da ya zuba wadda yayyayi ya ɗaga ya kasa. Da Allah, duk cikinmu nan, duk gwal, ai an san gwal ko? Duk gwal ɗin da ka kasa ɗagawa kai kaɗai a nan zai kai miliyan 10? Na? Ya fi ko? To ƙaƙƙarfa ne Abu Abbasu. Ya ce da maza, ya ce da wani daga cikin sahabbai a kama mar. Manzala ya ce, a'a baffa, ka ɗibi yadda za ka iya. Haka yana ji yana gani ya rage, ya ɗaga yadda zai ɗaga, ya ɗora da kyar, ya yi gaba da shi. Gaya min mai kuɗin da zai buɗe ma taskar sai ce ɗibi yadda kake so. Babu ko? Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kyautar fa har yanzu yana yin ta. To inda muke faɗa kenan, har yanzu yana yi. Ka ɗau ƙafar ka je, ba a taɓa zuwa gabansa an roƙi abu bai ba, sai ya yi. Abu ɗaya yake yi, idan ya ba wa wani kace zai ce roƙi wani abun. An gane ko? Kuma kana roƙa za a baka. Sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu da za ka je rauda, ka je inda yake, ka ce, ya Rasulallah, matsaloli tirela tirela na zo da su. Ya Rasulallah, ka yi wa wane, wane ya zo da kukansa, ka share mara hawaye, wane ya zo da kaza, wane ya zo kaza, wane ya zo kaza, wane, ni ma kuma gashi na zo. Kuma ban taɓa ganin wanda ya zo gaban ka ya tashi ba. Dama Allah ya yi ka dan ka ba mu, to na zo karɓar nawa. Abu kaza nake so ya Rasulullahi. Shikenan. Kai kallon ban mamaki, kai kallon ban mamaki. Ba ma abin da zaka roƙa mai sauƙi irin ƙazantar nan, shine kuɗi ko? Dan Allah ka je ka gwada ka gani. Sai dai in dautin kake, dama ƙarya kake.
Shi dama fa Allah ya yi shi ne kawai ta bayarwa. In kana so ka ga manzo Allah na farin ciki, mala yana haka, ungo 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 ungo. An fahimta ko? To Allah ya yi shi da wannan. Sannan akwai mu'amala. A sahabban manzan Allah, ka san akwai mutane waɗanda ba su iya mu'amala ba. To manzan Allah in kai mu'amala da shi, wallahi sai ka dawo. Mu'amalar da manzan Allah ya yi da sahabbai, wallahi kowanne gani yake wallahi ba irina a wajen annabi, saboda iya mu'amala. An gane ko? Kowa ya baka haƙƙinka daidai gwargwadonka. An fahimta ko? Saboda haka waɗannan suna daga cikin hikimomi na yin maulidi, domin waɗanda suka sani su sanar da waɗanda suke na baya, su ga ya ga su gane su waye manzan Allah. Sannan akwai wani ɓangare kuma irin cuta da wahalarwa da aka yi masa, duk abin da za a yi ma idan aka baka tarihin manzan Allah, to idan aka ka sha wahala, idan ka kallo annabi ka ga irin wahalar da ya sha a matsayinsa wanda Allah bai da irinsa, kuma ya shiga irin wannan, kuma ya yayi, sai ka ji zuciyarka ta samu sa'ida. Manzan Allah a loko, shi ibi, wato wani loko ne, shi ibi Abu Talib aka tsare shi da shi da duk wanda ya ce ya yarda da shi, shekara 3 ba su fito ba. Shekara 3, kamar a ce layin nan a zaunar da kai shekara 3. Amma manzan Allah kawai haƙuri yake ba wa al'umma, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Duk matsekan da wani zai yi, duk matsekan da zai yi, sai fa kun haɗu da shi zaka tuna. An gane ko? Amma shi manzan Allah gashi, saboda rayuwar annabi rayuwa ce irin ta kowa da kowa, kowa akwai irin tasa a gurin kowa. Idan mai kuɗi ne kai, ka je gaban manzan Allah ka ga yadda aka koya wa wanda yake da kuɗi ga yadda ya kamata yi. Idan babu ce, ka je wajen manzan Allah ka gani ranar da babu yaya ya kamata mutum ya zama. Idan mai ilimi ne kai, ka ga yaya manzan Allah, tunda Allah yake ba a taɓa yin wani halitta wanda sunansa halitta mai ilimin manzan Allah ba, ba a taɓa yi ba, ko ba za a ƙara ba. An fahimta ko? To saboda haka ‘yan uwa, ba na so wallahi waɗannan maganganu duk da na faɗa, ni ba ansa nake ba wani ba, ku nake sake gayawa don ku san hikimomin yin maulidai. Idan da ansa zan faɗa, magabata manyan malamai waɗanda wani ya shekara 100 da rasuwa, wasu ɗaruruwa ne ma waɗanda suke sun yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duniyar ilimi ta yarda cewa malamai ne sun yi. Malam, in baka yarda ba, wallahi la'azima har duniya ta tashi ba za a daina maulidi ba, saboda manzon Allah ba za mu daina yayinsa ba. Wallahi kullun sabo ne shi a gurinmu, kuma kullun faɗarsa za a yi, kuma ba za a iya ƙara faɗarsa ba. Har yau akwai abin da wasu ba su gano ba a tare da manzon Allah. Har yau wani in ya miƙe yana faɗar wata magana wanda Allah ya ƙyatta masa, ya haska mar wani abu, sai ka ji tun da kake a duniya kamar baka taɓa sanin manzon Allah ba. Saboda haka mu shagala da waɗannan abubuwa, kuma duk wanda yake so ya samu ƙari a san annabi, to ya lazamci salati da yawa. Salati, salati. Kar ka daka ta shiririta da shirme a duniya, ka zo a banza ka ƙare a banza. Ka lazamci salati ga annabi da gaske, babu abin da ba za ka samu ba, babu abin da Allah ba zai maka ba. Muna roƙon Allah abin da duk muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. In sha Allahu, ba tare da mun tsaye da karatuttukanmu da muke ba, duk Laraba idan Allah ya kai mu za mu dinga ɗaukar nuɗuƙa ɗaiɗai muna buɗa ta, muna bayani akan sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da muke khatama, shine taron da muke yi na maulidi na ƙarshe, wanda za mu haɗu Da 'yan uwa da abokanan arziki da na nesa da na kusa su zo su taya mu, mu ma muna murna. Allah ka shaida mu ma mun girmama manzan Allah. Alhamdulillah. Akwai tambaya?